Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani a game da UI upgrade da aka samu a Sidra. Sidra sun upgrading ɗin user interface nasu wanda muke ce ma UI. Wannan user interface ɗin shine za ku gani kamar haka. Ya kasance an kintsa abubuwan da suke a page ɗin mining, wanda yake ba da dama a wannan ɓangaren kana ganin bayanai a game da coins ɗin da kai mining. A ɗayan ɓangaren kuma kana gani a game da ko team Sidra team task. Wannan Sidra team task aikace-aikace ne na Sidra, na kamfanin Sidra wanda suke yi. Wanda suka gama zai kasance a nan sama green, wanda kuma ba su gama ba yana a ƙasa baƙi. Abubuwa na gaba shine creating the Genesis block, creating coin transfer algorithm from testnet to mainnet, P2P verification, price calculation, exchange validation token to Sidra coin. So a nan wurin waɗannan su ne muhimman abubuwa wanda ya kasance su ne ake tunkara. A zuwa sati mai zuwa ana sa ran za a yi kammala guda uku daga cikin waɗannan, wanda ya haɗa da creating Genesis block, creating coin transfer algorithm da kuma creating transfer algorithm from testnet to mainnet. Sannan kuma sai P2P verification. Wannan P2P verification ɗin shine P2P KYC. So a nan wurin za ku ga cewa bayan nan wurin, sai idan muka dawo ta nan ɓangaren, za ku ga cewa akwai wannan bayanai akan coins da muka yi mining na farko da kuma wanda muke yi yanzu. Za ka ga adadin mining ɗin da ka yi da kuma adadin coins ɗin da ka tara, da kuma wannan daga dawowa a wannan sabon website ɗin, adadin coins ɗin da ka tara da kuma adadin mining ɗin da ka yi da lokacin da ka yi mining da kuma lokacin da zai tsaya. Bayan nan a nan sama akwai bayani a game da account ɗinka. Idan ya kasance mutum ya yi KYC, za ka ga an sa mai verified a nan wurin. Idan kuma ya kasance ba ka yi KYC ba, za a zo sai ya kasance za ga ba za a yi ma wannan good ɗin ba. Sannan akwai ranar da ka yi joining ɗin Sidra, date join. A nan wurin za ku ga 9 September 7, 2022. Sannan sai akwai number of referral. A nan wurin za ku ga 28 tokens. So wannan dai shine a taƙaice. Waɗannan icons ɗin suna nan kamar yadda suke a baya. Nan wurin za ku ga cewa muna da wallet, ideas, chat. Sai a nan wurin ina ganin menene? Za mu iya shiga don mu ga ko menene muke da shi ta nan ɓangaren. So wannan muna da ledger ne ta nan ɓangaren wanda yake ɗauke da record na activities ɗin da mutane suka yi a cikin Sidra. Waɗannan abubuwa ne ya kasance da suke faruwa a yau da gobe na mining ɗin da muke yi. Da farko dai idan ka yi mining, akwai address wanda block ɗinka yake wucewa, ma'ana coins ɗin Sidra, da kuma adadin coin ɗin da kuma range na shekaru. Sannan sai timestamp, lokacin da aikin ya faru, da kwanan wata da lokaci da sakanni, sannan kuma da kuma number of hash. So wannan shine dai a taƙaice a game da wannan upgrade ɗin da aka samu, kuma wannan user interface ɗin ya yi kyau duba da yanayin yadda za ku gan shi a nan wurin. So iyaka kuma an ware komai saɓanin yadda yake a can baya, yana a haɗe, sai dai mutum ya ta scrolling, ya ta scrolling, ya ta scrolling. So a nan wurin za ku ga cewa idan ka danna nan kawo ma core team task, kuma idan ka dawo nan zai kawo ma bayanai a game da blocks na Sidra. A sama kuma akwai bayanai a game da kai, hotonka da QR code, suna, email address da kuma country. Sannan akwai biodata a nan ƙasa, sai kuma date da kai joining da kuma referrals. A ƙarshe kuma a nan ƙasa za ku ga cewa ga mining ɗin da ka yi zuwa lokacin da ka yi mining ɗin nan, Zai zo ya tsaya, sai kuma zuwa gobe ka ƙara kunnawa ya ci gaba. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ya kuka ga wannan interface ɗin? Ina sauraron amsan ku a comment section na wannan bidiyon.